Bismillahi Rahmanir Rahim. Ƙudiri kashi na 15. Ko da ta lura kallonta kowa yake yi, sai wata kunya ta ratsa ta. Yusuf yana iya ƙoƙarinsa na nuna duniya aurensu daidai yake da na saura, musamman ma a gaban abokanan shi. Shikenan, ita kuma uwar zumuɗi sai ta arata yafa? Yaya zai ɗauke ta idan ya ji tunanin da take yi a lokacin? Zan je na ɗauko Amatullah. Amina ta ce ga tana a hannuna tun ɗazu. Ta ji wani abu kamar yawu ya wuce ta maƙogaranta, ta yi sauri ta ce zan je na ɗauko madararta ne. Fatima ta ce ai kuwa bacci take yi, da kin ƙyale ta kawai sai an jima. Ta yi sauri ta zare hannunta daga na Yusuf, sannan ta zauna akan kujera mai zama mutum ɗaya. Ta yi hakan ne gudun kar ta zauna a gefensa tilas, don ta lura kowace mata tana zaune ne a kusa da mijinta a falon. Yusuf ya zauna akan hannun kujerar da ta zauna, amma dai bai sake kama hannunta ba. Sai dai ya yi kusa da ita, kusancin ma ya yi yawa, har ma ƙarar bugun zuciyarta kaɗai take iya ji a cikin kunnuwanta, ba sautin muryoyin kowa ba. Jiri ne yake neman ɗibarta, a yayin da numfashinta ya ɗauke ya dawo nan take. Ta yaya yake iya zama a haka ba tare da abin ya shafe shi ba? Me yasa ita kaɗai ce mai wannan halin? Me yasa shi ko a jikinsa? Babu mamaki dan ya saba mu'amala da mutane ne maza da mata a asibiti da ma waje. Amina ce ta kalle ta sannan ta ce, Asiya, ya kamata idan mun zauna ki mana gudunmuwar sirrin girke-girken nan da kika yi mana mai daɗi, wanda ya sa mazajen mu santi. Saima ta yi dariya. Gaskiya ne, yau Allah dai ya kiyaye mance hula a gidan nan. Dr. Sadi ya ce mijinki ne zai mance hularsa don shi kaɗai ne mai jamfa. Hadi ya mayar da martani, ai idan hula ce mai sauƙi ne, kai na ga alamar baka da niyyar ma komawa gidanka yau. Dan filet na uku kenan kake zuwa Ƙaraye. Sadi ya ɗago da cinyar kaza cikin bakinsa ya fige ta sannan ya ce, sauƙi na nema matata, kaga yau ba sai ta ɗora mana taliya ba idan mun koma. Dr. Kabir ya ce, naku wasa ne, ni fa take away za a mana don gobe za mu ci abinmu. Haka dai suka dinga barkwanci a tsakaninsu, daga baya kuma aka sako bayanin asibiti da wasu harkoki. Wannan ya ba wa matar daman su ba su guri don a ce wasu hirar tasu ta koma ta magani da wukar fiɗa. Asiya, bari ki saba da jin wannan hirar, ina gaya miki wuƙar yanka albasa sai ta koma baki haushi idan kika ganta. In ji Amina bayan sun koma ɗakin Asiya sun zauna suna hirarsu ta mata. Za ki ji yadda ake yanka mutum kamar wasu mahauta. Kausar ma ta tofa nata albarkacin bakin. Ita kuwa Suhaima hankalinta na kan Amatullah ne, ta ƙura mata idanu. Wallahi yarinyar nan abar tausayi ce. A lokacin da na samu labarin abin da mahaifiyarta ta yi, na ji kamar na yi tsuntsuwa na zo na ɗauke ta na ɓoye. Haka ne, in ji Fatima wacce ke kishingiɗa akan gadon Asiya. Tana ta danne dannen wayarta. Ni ma na daɗe ina tunanin yadda za a yi wai uwa ta gama shan wahala akan haihuwa sannan ta jefar. Ki daɗe kina tunaninki har ki gama ba za ki gane ba tunda ba haihuwa kika yi da kanki ba. Fatima ta harari Amina. Duk ɗaya ne. Na san dai kasancewarki wadda kika sha zafin naƙuda ba zai sa ki zama uwa ta gari fiye da ni ba. Allah kaɗai ya san dalilin da ya sa ‘ya'yan naki ba sa zama, wataƙila da biki kai ni wajen kula da ‘ya'ya ba. Haka ne, shi yasa na ga kin kai wa mahaifiyar mijinki don ke kin kasa riƙewa. Asiya ta yi kasake tana jin cece kuce tsakanin matan abokan guda biyu ba tare da sanin abin da za ta faɗa ba. Ya kamata ta ji haushi don a fakaice an zagi Mari kuma an zage ta. Amma ba ta da bakin kare ta don abin da ta aikata bai dace da hankali ya ɗauka ba. Amma duk da haka idan suka ci gaba za ta tanka musu. Ko ba ta kare Mari ba, za ta nuna musu kowace ta fuskanci damuwarta ta ƙyale na wasu. Ta ma gode wa Allah da Sara ta yi mata bayanin su kafin su haɗu a ranar. Aƙalla ta san waɗanda za ta yi hulɗa da su, kasancewar su matan abokai dole za su yi hulɗa. Sai dai yadda suka ɗauke ta gwargwadon yadda za ta yi hulɗa da su kenan. Cikin sa'a Amatullah ta tashi cikin kuka, nan take ta karɓe ta daga hannun Suhaima ta shiga mata abin da take tunanin za ta fi buƙata. Ta fara canza mata famfas sannan ta ɗauko goron madararta don ta bata ta sha. Rayuwar duniya sai a hankali, komai yana da dalili. Suka kalli juna da Suhaima sannan ta ci gaba da cewa, ba mu taɓa tsammanin Yusuf zai yarda ya aure ba, musamman bayan abin da ya samu Abida. Abida, kan Asiya na juyi ta tambaya. Bai taɓa baki labarin Abida ba? Fuskar Suhaima na nuna mamaki. Asiya ta girgiza kanta ta shiga haushin kanta fiye da nasa. A'a, Abida ƙanwata ce, uwarmu ɗaya ubanmu ɗaya. Ita Yusuf ya so kamar ransa. Ranar aurensa Allah ya mata rasuwa, shekara 4 kenan da suka wuce. Tun bayan nan an buga an buga ya aure amma ya ƙi. Ni kaina abin baya min daɗi idan na gan shi a haka. Don haka ranar da ya sanar da mu niyyar aurenki ba ƙaramin murna ne ba. Amina ta yi sauri ta ce, ni fa a tunanina idan namiji bai faɗa min abu ba to bai shafe ni ba ne. Ko ya shafe ni ma sai ya ga dacewar na sanin. Don haka idan bai faɗa min ba to bai ɗauke shi da muhimmancin da sai na sani ba. Ta kai hannunta ta dafa Asiya. Ke dai kin sami Yusuf, kar ki bari ya kubce miki. Ta dai mallaki ɗakinsa, saura ta mallaki zuciyarsa. Suhaima da bata ji daɗin kalaman Amina ba ta mayar da martani.
Bata san dalili ba, amma ta karanta manufa a cikin kalaman Suhaima. Kamar dai gatse ko habaici. Da farko dai bata tambaye ta labari ba, amma ta shiga bata. Sannan a fakaice ta nuna mata cewar ba za ta mallaki zuciyar Yusuf ba. Ta yi sa'a, cewar ita ba wannan ta saka a gaba ba. Amma ba za ta ƙyale ta ba, don dai garaje ba faɗa ba ne. Kalmar baki kuma kowa ya iya. Ta so ta ce musu ba kama zuciya ne ya kawo ta gidan ba. Amma yin haka zai nuna cewa magana ta ta shafe ta. Amina bata ƙyale ta ba ta ce, tunda har wacce ta mutu ta yi nasarar riƙe zuciyar rayayye, me zai hana mai rai shiga? Suhaima ta yi murmushi. Aure dai ƙaddarar Ubangiji ne. Amma kin ga san da yawa Abida kuwa? Allah ne bai nufa zai zauna da ita ba. Kuma tsabar kewarta da yake, na ga har yanzu ɗakin da ya niyya saka ta bai saka kowa a ciki ba. Na san babu mai maye gurbinta a zuciyarsa. Amina ta miƙe ta ce da Asiya, mu je ki nuna min kicin ɗinki zan sha ruwa. Ba ga ruwa a nan ba, Fatima ta nuna jerin gororin da ke ɗakin. Sun yi zafi, mai sanyi nake so. Bayan ta ja ta zuwa kicin ne take bata haƙuri. Kar ki damu da maganganunta, wai a hakan ita ƙanwata take tayawa kishi. Ta ɗauka dakta ba zai taɓa aure ba, bayan tana ganin mijinta ya ƙara aure alhalin tana raye. To ina ruwan namiji kuma? Ta kurɓi ruwa ta ci gaba da cewa, haƙiƙa na san mutuwarta ta shafe shi matuƙa, kowa ma ya sani. Amma a yau na ga alamar da ta gamsar da ni cewa Yusuf ɗin da muka sani a da ya dawo. Ta kalle ta da kyau, ta ba da muhimmanci ga kalamanta na ƙarshe. Saboda zuciyarsa ta samu nutsuwa da sukuni tun bayan mutuwar Abida. Yadda yake kallon Abida a da, haka yake kallon ki a yanzu. Ta haɗiye yawu da kyar, bata san abin da za ta yi tunani ba, bata ma san abin da ya dace ta ce ba. Ba ta son a haɗa ta da wata, musamman ma wacce ta daɗe da mutuwa. Wataƙila furuci Amina kawai take yi game da abin da bata san shi ba. Ta san Yusuf baya mata wani kallo na musamman. Bata ma san yadda ake kallo na musamman ɗin ba. Ƙwan ƙwan ƙwan. Aka ƙwanƙwasa ƙofar kicin ɗin a hankali, Yusuf ya bayyana tare da sallama. Fuskarsa da annuri wanda yake inganta kyawunsa da kwarjininsa. Tambayar siyayya dai, ina fatan komai lafiya. Amina ta yi murmushi, komai zanzam, mun sauko mu sha ruwa ne yanzu za mu koma falo. Maimakon ya juya ya fita sai ya ci gaba da tsayawa, Asiya ta kalle shi. Ita yake kallo. Ita kuwa Amina ta fita tana cewa, kar ki mance da abin da na faɗa miki yanzun nan. Ya ƙarasa kusa da ita, ta ɗan so ta yi baya don kuwa idan yayi hakan ba ta iya tunani mai kyau. Zuciyarta ta rugurguje sannan ta sake haɗewa ta shiga zogi. Ya kamata ta tashi. Ya kamata ta bar wurin. Amma wata kasala ta sako mata, a yayin da ita ma ta gagara ɗauke idanunta daga nasa. Numfashinta ko da kyar take yin sa, ƙirjinta kamar zai fashe. A lokacin ne kuma Asiya ta yi nasarar fusge idanunta daga nasa tana neman mafita. Tabbas idan ta ci gaba da haka zai ɗauke ta mara kamun kai ko tsayawa ga kalmarta. Ba zai kyautu a ce mai dokar bacci ya bige da gyangyaɗi ba. Ita ta gindaya sharaɗi a tsakaninsu, ita ya dace a ce ta bi su sau da ƙafa. Bari na je na haɗa ma Amatullah madara. Ya tsayar da ita, ki bar shi kawai, idan ta tashi Larai za ta ɗauke ta. Ki zo mu je baƙi suna jiran mu. A dole ta bi shi suka koma falon. Sun tarar dukansu suna hallare kamar waɗanda suke shirin tafiya. Yusuf ya kira Larai ta karɓi ama. A lokacin ne kuma Sadi ya ce yau wa amarya ga wannan. Ta lura da akwati a gefensu. Ya ci gaba da cewa bari mu haɗa da gaisuwar sunanta. Allah ya raya mana ita ya kuma ba ta ƙoshin lafiya. Amin, in ji Hadi. Allah kuma ya nuna mana ƙannanta. Gaba ɗayansu suka yi dariya, amma ita yaƙe tai. Da da hali, da ta tsaga ƙasa da kanta ta kutsa a ciki, ba sai ta jira ta tsage ba. A lokacin wani abu ya faru. Babu zato babu tsammani suka ji wata mace tana hayaniya da mai gadin gidan daga bakin ƙofa. Wataƙila sa'insa suke yi don ya hana ta shiga da farko. Me ke faruwa? Kabir ya tambaya yana kallon Yusuf. Ban sani ba, bari na je na gani. Ya miƙe zai nufi ƙofar. Daidai lokacin kuma matar ta yi nasarar shigowa falon. Kowa ya zuba mata idanu. Asiya bata taɓa ganin ta ba, amma yadda take huci take cika tana batsewa ya nuna ta san abin da take yi. Biye da ita wani saurayi ne kyakkyawa, fari kamar matar. Kallo ɗaya idan kai masa zaka ga kwarjini da kyawun halitta. A nata tunanin kamar ta taɓa ganinsa. Na zo ne a bani jikata, abin da ta furta kenan kai tsaye. Gaban Asiya ya faɗi. Wace ce kuma wannan matar? Wace ce jikar tata? Me ya gaminta da Yusuf ko kuma shi ɗin da jikar tata? Ina yini ya Findo? Yusuf ya furta ga wannan matar cikin muryar da ke nuna yana ƙoƙarin danne zuciyarsa. Ta katse shi tare da ɗaga masa hannu, idanunta na ci da wuta. Ba gaisuwarka nake buƙata ba ɗan auta, so nake ka bani jikata. Domin Khalid ba mutuwa ya ba da ransa, kuma ni ce na dace da renon ‘yarsa ba kai ba. Don haka ka bani ita yanzu na tafiyata idan kana so a zauna lafiya. In kuwa ba haka ba, to lalle zaka ga abin da zai baka mamaki har tashin duniya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me Asiya take ji kuma? Wai dama wannan ɗin ta zo ne a bata Amatullah? Ya salam! Amatullah? Rana tsaka? Zuciyarta ta ƙara bugawa, ta kalli Yusuf. Bai kalle ta ba, idanunsa suna kan wacce ya kira da Yafindo. Fuskarsa a nutse. Ko dai ba a ɗakin da suke yake ciki ba, ko kuma ya ƙware wajen ɓoye sirri. Cikin nutsuwa ya ce, ba zan iya bayarwa ba, kuma ba na tsoron duk wani abin da zaki. Bata nuna alamar amsar ta girgiza ta ko ta bata mamaki ba. Ɗaure fuska ta ƙara yi sannan ta ce, o haka ka ce ko? To duk duniya babu wurin da aka taɓa riƙon ɗiya ta dole muddin danginta suna kusa. Ta kalli saurayin da suke tare ta ci gaba da cewa, kai kuma na ɗauko ka don ka karɓi ‘yarka ka tsaya kana ji na kamar rediyo ko? Ta ɗan ingiza Khalid zuwa gaba wajen Yusuf ɗin da ke tsaye. Ga Khalid nan, a bashi ‘yar shi mu tafi. Furucin umarni ne. Har lokacin saurayin bai ce komai ba. Ta sako shi a gaba kamar wani yaro ɗan shekara 10 ko kuma wanda aka buga a makaranta mahaifiyarsa ta je ƙwatar masa faɗa. Idanun Asiya suka tsaya akan saurayin nan. Khalid. Ta ƙura masa ido tana jin wani irin ɓacin rai yana shigarta. Duk da ruɗanin da suka samu kansu a ciki, wannan shine ya jefa Mariya a cikin uƙuba, wanda ya yaudare ta har ma ya sanadin ɓata wa gidansu suna. Wannan shine azzalumi maci amana. Shin ina ya shiga ne tun tsawon lokacin nan? Yusuf ya kalli Asiya. A karo na farko ta ga ya nuna mata alama a cikin ƙwayar idanunsa. So yake yi ta yadda da shi, ta nuna masa fahimta. Ta ji zuciyarta ta yi zugi. Ta san aurensu ba mai daɗewa ba ne, amma sun fara samun gargada wanda tilas zai buƙaci ta tsaya tare da shi don su fuskanta tare. Balle ma wannan barazana ce ga Amatullah wacce duka su biyun suka yi alwashin tsarewa da ƙarfin ikon da Allah ya ba su. Nan take ta ji buƙatar kasancewa tare da Aman don ta rungume ta a jikinta. Kafin ta motsa ta ji Yusuf yana cewa Yafindo, kamar yadda na ce ne, ba zan bayar da Amatullah ba, ba kuma na tsoron duk wani abin da zaki, tunda ba zai yi tasiri a kanmu ba da ikon Allah. Idan Yafindo ya canza kala, muryarta na aman wuta ta ce, ka yi furucinka a hankali ɗan auta, dan da sannu zan sa ka ka zuba su a kwano ka cinye su ɗaya bayan ɗaya. Ya yi murmushi, ai tunda na kira Allah na gama komai. To ka sani, zan dawo, kuma ko kana so ko baka so dole ka mallaka min ita. Ka sanar da uwar taka cewa na fi ƙarfinta wallahi, ta fita daga hanyata, ko kuwa na gama da ita, don kuwa dama bata ƙare tsakaninmu ba. Bai ƙara ce mata komai ba, ya juya zuwa ga baƙinsa. Don Allah ku koma ku zauna, ku yi haƙuri. Yafin da ta sake katse shi. Lalle ɗan auta, an ce yaro bai san wuta ba sai ya taka. Da sannu zan gwada muku cewa masallacin kura ko da kuɗi ba wajen zuwan kare ba ne. Ganin bai kula ta ba har lokacin ya sa ta yin kwafa sannan ta ce, mu je zuwa, mahaukaci ya hau kura. Ta juya ta fita yadda ta shigo kamar guguwa. Ta bar dukkanin ɗakin da girgiza ko ina da ƙura. Wacce ta fi samun illa kuwa ita ce Asiya Laminde Ali Sabo. Ita har ɓari take yi ta shiga karkarwa. Ganin haka yasa Amina ta shiga da ita ɗaki ta zaunar da ita a bakin gado. Duk yanda suke ta tofa albarkacin bakinsu ita dai ta kasa cewa komai. Don ƙwaƙwalwarta ta sandare, kuka ma ya gagare ta, duk da kuwa a lokacin ta nemi ta yi shi don ta ji sanyi. A ce za a raba ta da Amatullah? Ko a mafarki bai zo a gare ta ba. Yanzu ma ta kasa gasgata kunnuwanta, zuciyarta ta ƙi amincewa. Ta rungume Amatullah tana mai tausayi, a zuciyarta kuwa cewa take, yi haƙuri Amatullah, Mariya ta tafi ta barki, mahaifinki baya tare da ke. Ni ma ɗin ana neman raba ni da ke, za a kuma raba ni da Yusuf. Zuciyarta ta shiga ƙuna mai raɗaɗi. Wayyo Allah, ina mafita? Yusuf ko ya kai gauro ya kai mari, yana neman mafita. Ƙarshe dai ya tsaya ya jagoran numfashi. Bai taɓa kawowa yau ranar Asabar za ta kasance baƙar rana ba. Kafin zuwan Yafindo ta kasance ranar da tafi kowace farin ciki a rayuwarsa. Komai na tafiya daidai, katsam sai ga ɓata gari. A yanzu gashi tana neman jefa rayuwar da ya fara ginawa a cikin halaka. Hadi ya fito tare da Sahima da kishiyarta suka shige mota bayan sun masa sallama. Shi kuma ya tsaya a wajen abokinsa kuma amininsa. Kar ka damu, komai zai yi sauƙi. Su Sahima sun bata baki sosai, ga alama kuma ta rusuna. Zuciyarsa ta sosa ainin. Hakika ya jefa mutane biyu a cikin rayuwar rashin tabbas. Mutane biyun da suke da muhimmanci a rayuwarsa da kuma mahaifiyarsa. Shi kanshi rayuwarsa a birkice take a halin yanzu. Thanks, na gode sosai. Haba abokina, ka san da akwai abin da za mu yi da ya wuce hakan da mun yi. To amma me zai hana ka nemi lauya? Karfa mutanen nan su ba mu mamaki, su mana bazata. Yusuf ya gyaɗa kansa. Eh, mun yi magana da Kabir. Ya bani lambar wayar wani ƙaninsa, ya ce min babban barista ne. Hadi ya nuna jin daɗinsa. Good, hakan ya yi kyau. Idan da akwai wani abu da za mu iya yi ka sanar da mu. Za mu kasance tare da kai da Asiya a koda yaushe. Na gode Hadi, ai ko yanzu ma kun yi iya ƙoƙarinku. Allah ya ƙara zumunci. Amin.
Hadi ya murmushi ya miƙa masa hannu suka yi musabiha. Kwatsam sai ya ce da shi, akwai shawarar ƙarshe da nake son na baka. Ba fata muke yi ba ya kasance Amatullah ta koma hannun Yafendo. Me zai hana ku shirya wa samun naku ‘'ya'yan? Na tabbata muddin Asiya ta samu juna biyu, zafin rabuwa da Ama zai muku sauƙi gaba ɗaya. Anya samun juna biyu nan kuwa mai sauƙi ne? Shin ya za a ƙare tsakanin Yafendo da kuma dakta? Asiya za ta yadda ta ba da Amatullah? Idan sun ba da Amatullah, ya aurensu zai kasance? Shin za su ci gaba da auren ne ko kuwa auren ya ƙare? Mu kasance da ku a kashi na gaba don jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.